Mu da war haka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update domin samun bidiyon mu idan mun ɗora. Idan kuma kun subscribe tun a baya, to ku danna ƙararrawar sanarwa. Gwamnatin tarayya ta ce adadin talakawa na ƙasar nan, wato na cikin Najeriya kenan, za su ƙaru zuwa kimanin miliyan 109 a ƙarshen shekara mai zuwa. Gwamnatin tarayya a jiya ta ce adadin talakawan ƙasar nan za su ƙaru zuwa kimanin miliyan 109 a ƙarshen shekara mai zuwa. Ministar Kuɗi, Kasafin Kuɗi da Tsare-tsaren Ƙasa Zainab Ahmed ta ce akwai yiwuwar 'yan Najeriya miliyan 11 za su faɗa ƙangin talauci a ƙarshen shekarar 2022 sakamakon annobar corona nau'in Omicron da aka samu. Ta yi magana a Abuja a yayin taron corona na ƙasa da ake gudanarwa. Ministar ta ce ministar, wacce Darakta Janar na Ofishin Kasafin Kuɗi Ben Akabueze ya wakilta, ya ce kasafin ɓarkewar corona shi zai haddasa wannan matsala wacce takan iya jefa mutane cikin annobar talauci. Ta ce sanadiyyar corona, koma bayan tattalin arziki ya tura ƙarin 'yan Najeriya miliyan 6.6 ƙangin talauci a shekarar da ta gabata, wanda ya ƙara sabbin matalauta zuwa miliyan 8.600 a shekarar. Ta ambaci rashin aikin yi da samun raguwar kuɗaɗen shiga a hannun mutane a matsayin abubuwan da ke ƙara talauci a Najeriya. To kuma dai menene, Allah ya tsare mu, Allah kuma ya tsare mu daga wannan annoba ta corona da talauci. Kar ku manta a ƙarshe ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update domin samun ƙwarin gwiwar tura bidiyo su suka danganci al'amuran kuɗaɗe da kuma banki. Sannan kuma idan ka subscribe tun a baya, muna so ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin muna ɗaura bidiyon mu ka samu damar samun shi. Mun gode.